Zaka gane yadda Allah Subhanahu Wataala ya yi wani halitta, abin da yake abun wato banƙaye, abun burgewa, da zaka iya gane muhimmancin wato ɗan adam ta yadda Allah ya bambanta shi da dabba, Allah ya sake ƙara masa wani ɗoriyar ni'ima ta aure. Shine malamai suka ce dukkanin abun da yake jimad, shine abun da baya motsi, kamar duwatsu da sauransu, wanda suna nan ne, su ana kiransu non-living things, abun da ba su da rai, ba sa iya motsawa. Su ma suna da alwazan, suna da hajam, amma la yanmu, ba sa girma. Su ne wato dutse yana nan baya motsi, baya da rai da zai iya wato girma, kaga yana developing, yana girma a ido. Saboda haka, amma idan aka ɗauke shi, yana da nauyi, yana da inuwa, shi ma samammen abu ne. Na biyu, akwai annabat. Idan ka dubi wato tsiro, shine tsiro yana girma. In an shuka abun tsiro, shi zai fito. Idan ya fito, yanmu, yana girma, yana girma, amma shi la ya taharrak, baya motsi da kanshi. Shi annabat kenan. Idan ka dubi kuma shi abun da ya shafi alhayawan, alhayawan yanmu wa ya taharrak, yana girma kuma yana motsi, yana iya yin tafiya, yana iya yin al'amura da yawa, amma ba shi da me abun da ɗan adam yake da shi. Shi kuma ɗan adam shi ma yana da wazan, yana da nauyi, yana da kuma yanmu, yana girma, wa ya taharrak, yana motsi. Amma mai bambanta shi da dabba shine yana da wato al'aql, yana da quwwatul idrakiyya, yana iya riskan abu, yana iya fahimtan abu, yana iya gane abu. Kaga an bambanta shi da dabba. Sannan ita dabba tana iya haihuwa fa, za ta iya haihuwa. Duk nau'in dabbobi da ka sani suna haihuwa, za su yi, masu ƙwayaye suna yin ƙwai, masu haihuwa suna haihuwa. Amma sai Allah bai sa haihuwan ɗan adam ya zama irin na dabba ba. Allah sai ya rufa wa ɗan adam asiri, tunda ɗan adam shi ma yana da halitta da rayuwa da motsi da magana da hankali da kaza da kaza. Allah sai ya yi mishi wato tufafi, sai ya sutura shi da tufafi. Na biyu, sai Allah ya bashi to zai yi aure. Shi ba kamar da dabba suke yi wato su haihu, haka ɗan adam yake haihuwa ba. Allah sai ya sanya mai a rahama da ni'ima da girmamawa ga ɗan adam. Allah sai ya sanya aure ya zamo wani tsari ne na ban halitta ta yadda ɗan adam zai iya samun girmamawa. Ba yadda za ka samu akuya tana girmama mahaifiyarta, ba yadda za ka samu rago yana girmama baban shi ko mamarsa, amma baya iya gane cewa wannan ba shine mahaifinsa, bare ya mishi wani hidima, bayi da wannan iya basira din. Allah kuma da yawa ɗan adam ni'ima, sai Allah ya ba wa ɗan adam wato dama na yin aure. Ya san matarsa, matarsa ta san shi. Ya haifi ɗa, ɗan ya san mahaifiyar, ya san mahaifin. Me ya kawo wannan tsarin aure? Inda an ce babu aure, za a iya haifan 'yan adam a ban ƙasa, wani ba zai iya gane waye ne mahaifinsa ba, ba zai iya ganewa ba. Kuma Allah da yawa aure albarka, sai Allah ya albarkaci aure gaba ɗaya, aure na musulmi da na wanda ba musulmi ba. Ta yaya? Shine idan wanda ba musulmi ba ya musulunta, to auren shi ma ya musulunta, ba za a ce a sake ɗaura auren ba. Kenan aure ma a jimlan aure gaba ɗaya, Allah ya albarkaci kalmar aure ko a wani yanayi ne. In dai da aure aka yi, an keɓance shi da sunan aure, musamman kuma auren da yake na musulunci, wanda shine inda akalar maganar mu take tattaunawa. Kenan aure yana daga cikin al'amura masu girma a mahangan musulunci. Abu na biyu, bayan fahimtar yadda aure yake a ƙa'idar musulunci, sai mu dubi irin baiwa da Allah ya sa a cikin aure. Aure, malamai suka ce, hanya ce, sila ce ta sababin shigan ɗan adam aljanna. Sila ce, hanya ce ta samun daman ɗan adam ya shiga aljanna. Ta yaya? Malamai suka ce ga hadisin nan, mashahurin hadisi: "Idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin." Allah ya ce, Annabi sallama ya ce, idan ɗan adam ya mutu, ayyukan shi za su yanke, sai kaɗai ta hanyoyi guda uku zai iya samun ƙaruwa bayan mutuwarsa. A ciki sai aka ambaci waladun salih ya da'ula, akwai ɗa na gari, ɗa na kirki wanda yake yi wa mahaifin shi addu'a. Malamai suka ce ba a samun waladun salih illa an tariqi ziwaj, ba a samun ɗa na gari sai ta hanyar aure. Kenan Allah ya sa baiwa A cikin lamarin aure, ta yadda aure yana iya bayar da silan da ɗan adam zai iya samun ƙaruwa bayan ya mutu, a ringa developing ɗin wato level ɗin shi daga level ɗin babu aljanna zuwa level ɗin ƙaramar aljanna zuwa level ɗin aljanna, har Allah subhanahu ta'ala ya bashi abin da Allah ya bashi. Kenan aljanna, malamai suka ce sila ce da take taimakawa, ita aure sila ce take taimakawa a samu ɗa. Ɗa kuma idan yana yi wa mahaifinsa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki sai ya canja matsayin mahaifin ya bashi aljanna. Kenan aure fa'ida, baiwa, akwai baiwa a cikin aure. Idan aka zo ana irga fa'idojin aure, to za a samu abubuwa masu yawan gaske. Daga ciki zan ambaci fa'idar aure guda ɗaya, kana miƙa abun magana zuwa ga malami na gaba. Shine fa'idar aure mafi wanda zai iya taimakawa ɗan adam ya riska da wurwuri shine wato aure yana samar da hankali. Hankali ba a nufin cewa wanda bai da aure mahaukaci ne, ba wai ana nufin shi mahaukaci ba ne, amma ba shi da cikakkiyar hankali, bi ma'ana bayi da wato hankali da zai iya hankaltan wasu al'amura. Idan da za a ce wanda yake da aure da wanda ba shi da aure, idan aka auna kiwon lafiyan kwakwalwansu, za a samu lafiyan ƙwaƙwalwa ga wanda yake da aure fiye da wanda ba shi da aure. Haka malaman ilmul insan suka ce, cewa ashe ɗan adam akwai wasu ƙwayan halitta a jikin ɗan adam wanda waɗannan ƙwayan halitta ba sa aiki sai idan mutum yana da aure, bi ma'ana yana da iyali. To daga nan za su fara aiki, suna aiki har ƙarfin haddace abu ma wanda yake da iyali ya fi wanda ba shi da iyali. Na biyu, lafiyan jiki, siha badaniya, ƙarfin lafiyan jiki ma wanda yake da aure ya fi wanda ba shi da aure. Sannan har ƙarfin ido, ido ya ringa kallo da kyau. Idan kana da ɗan ciwon ƙaramar makanta, to a yi ma aure, idonka zai watsake, zai ƙara kyawu. Idan kana da matsala na tattaki, ƙafafuwanka suna ciwo, to a yi maka aure ko ka yi aure, nan ma za ka samu lafiyan ƙafa, ka iya tattakawa da kyau. Bare kuma lafiyan cikin ɗan adam, bare kuma lafiyan zuciyar ɗan adam wacce take mai illa. Domin zuciyar ɗan adam da ƙwaƙwalwar ɗan adam idan babu aure, malamai suka ce suna samun wani rashin lafiya, wanda rashin lafiya ne da yake kaiwa zuwa ga hauka. Amma idan aka samu iyali, iyali tana dawo da wannan gibi da aka rasa. Akwai wasu wato a layuka masu aiki a cikin zuciya da ƙwaƙwalwa wanda ɗan adam yana nema kullum yaya zai da sha'awarsa. To idan aka samu iyali, to sha'awa za ta kwanta. Lokacin da ɗan adam sha'awarsa ta tashi, idan ya rasa inda zai biya buƙata, malamai suka ce yakan iya haukacewa. Hauka amma ba na zahiri ba, hauka ce irin wacce take ɓoyayya, ba a iya ganin ta ido, amma wannan damuwa ɗin ana irga shi cikin layin wato cutan hauka. Za a ce haza rajulun yashku bi amradul aql, za a ce wannan yana da ɗan rashin lafiyan ƙwaƙwalwa, amma sai waɗanda suke masu binciken ƙwaƙwalwa a harkan kiwon lafiyan ƙwaƙwalwa suke iya tabbatar da wannan. Saboda haka wato kare sha'awa, aure yana daga cikin abin da yake magancewa, da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi sallallahu alaihi ya ce aure yana kyautata gani kuma yana mai wato tsare al'aura. Idan aka samu wannan, an samu babban fa'ida na farko guda daga cikin abun da ya shafi aure. Saboda haka a nan zan ɗan ja birki in ba malami na gaba ya ɗora, kana mu zo mataki na gaba cikin abun da ya shafi fa'idojin aure insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wato bayanai abin da ya danganci aure da kuma fa'idodin aure. Allah ta'ala ya sakawa wannan malami da bayanan da ya yi. Shi yasa na ce muku ya kamata mu ba da hankalinmu mu saurara da kyau, saboda zai mana amfani sosai da gaske, ƙwarai da gaske. Ba tare da na ɓata lokaci ba, kai tsaye zan tafi malami na gaba wanda zai tattauna wannan bayani na aure. Shi ma gwargwadon mintuna da aka bashi sai ya yi a cikin lokaci, saboda walima wannan wani ƙarin falala ne, amma ainihin walima wato abin da za a ɗan ba bai wa mutane su ci shine walima. Amma kamar wani an taru ne, madadin a watse shine za mu faɗakar da junanmu Da kuma irin aikin da ya kamata a ce muna yi a kodayaushe. Malami na gaba shine Malam Hamza Sa'id Bakari, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, jama'a masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Dukkan jawabai mafiya tsadar da fa'ida, malaminmu Malam Musa Abdullahi Musa ya gabatar da bayanai akan abin da ya shafi aure. Sai dai kawai abin da za mu kara zai zame kamar wato karin haske ne akan abin da ya ce. Idan ban mance ba, a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Bakara, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci aure da falalar aure da hikimar aure da dalili da yake sa a yi aure da kuma haɗururruka da yake cikin rayuwar wadda yake yi aure a aya guda ɗaya, balma ba a aya ba, a gaba guda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace shi, kamar yadda Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi ya yi bayani dangane da wannan aya ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana magana dangane da abin da ya shafi azumi na watan Ramadan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai shigar da bayanin aure a cikin wannan aya ɗin. Allah ya ce: "Uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisa'ikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr, summa atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullah", har zuwa ƙarshen wannan aya ɗin. A cikin wannan aya Allah Ta'ala ya ce: "Uhilla lakum lailata siyam", an halasta muku dararen watan Ramadana, dararen azumin watan Ramadana, arrafasu ila nisa'ikum, zakkewa matanku. Sai Allah ya ce: "Hunna libasun lakum", su matan tufafi ne a gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce idan ka dubi wannan aya ɗin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya game bayani akan aure a ƙarƙashin wannan gaba ɗin. Allah ya ce: "Hunna libasun lakum", su mata tufafi ne a gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne a gare su. A wannan gaba malamai sai suka ce an faɗa mana dalili da yake sawa mutum ya yi aure, saboda ya samu rufin asiri a rayuwarsa. Mutum yana sa tufafi ne a rayuwarsa a yayin da yake ƙoƙarin kare al'auransa. Saboda haka sai suka ce idan ka dubi wannan aya, ana faɗa mana cewa a sai mai aure kamar wadda yake da rufin asiri ne, wadda ko bayi da aure tamkar kamar wadda yake tafiya a siraice ne. Hunna libasun lakum, su mata tufafi ne a gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Saboda haka wannan shine gaba na farko. Malamai suna cewa a sai idan mutum zai rayu rayuwa ba tare da aure ba, daidai yake da mutum ya rayu kamar wato yana rayuwa babu tufafi a jikinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata mata tufafi ne a gare mu kamar yadda mu ma muke tufafi a gare su. Me amfanin tufafi ga ɗan adam?
In ka duba a nan ne za ka iya fito da wato amfanin mace ga wato ɗan adam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya tufafi kariya ne a gare ka, kariya ne ga fatar jikinka daga dukkan abin da ya shafi sanyi ko abin da ya shafi wato rinewa saboda zafin rana ko kuma makamancin haka. To kamar haka ita ma mace kariya ne a gare ka gwajar wato rudewar hankalinka, kamar yadda malam ya faɗa. Psychologists sun faɗi cewa lallai idan mutum ya yi aure yakan samun nisuwa sama da wadda bayi da aure, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya akwai sakina, samun nisuwa a cikin aure. Na biyu, malamai suka ce a wannan ayan har yanzu da aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, an faɗa mana idan mace za ta yi aure, an faɗa mata wani irin miji ya kamata ta aure shi. Kamar haka kai ko namiji an faɗa maka wace irin mace ce ya kamata ka aura. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Dukkan mutum mai cikakken hankali idan ya je kasuwa zai sayi tufafi, ba zai dubi kyalkyali ba, zai dubi tufafi nagartacce da zai jima yana yin amfani da shi. To kamar haka idan mace za ta auri namiji, za ta dubi wadda zai zamanto uba ga 'ya'yanta, ba wai wadda za a yi auren na kankanin lokaci sa'anar ya kore ta, ya sallame ta, ya wasar da ita a ƙarƙashin 'ya'yanta ba. Hakanar ba in miji zai yi aure, ba zai auri mace wadda take ballagaza ba, wadda in ta zo ba za ta iya tarbiyyantar mai da 'ya'ya ba. Zai auri mace wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawarar a aure su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana sifar mata da ya kamata a ce miji ya aura. Sifar mace na farko shine ma'abociyar addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana aurar mace ne don ɗayar abu huɗu. Limaliha, wasu na auren mace domin dukiyanta. Wali hasabiha, wasu na aurenta saboda dangantakar gidansu, darajar gidan da take. Wali jamaliha, wasu na auren mace saboda zankaɗaziya ne, kyakkyawa ne kin wanda ya rasa. Wasu ko suna aurenta lidiniha, saboda addininta. Sai Annabi ya ce alaika bi zati din taribat kaidak, na hore ka ka auri ma'abociyar addini, za ka mori damkar hannunka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace ma'abociyar addini ita ce idza gibta anha, in baka tare da ita, hafizatka fi nafsiha wa maliha, za ta kare ka a dukiyanka, za ta kare maka wato karan kanta, ba za ta bari wani namijin ya santa a matsayin ta ɗiya mace ba. Sanar kuma idan ka kalle ta, za ta sanya maka farin ciki a cikin wato a wannan kallon kafin nar ka ɗauke idanu zuwa gare ta. Sifar mace na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar a aura, macen da take daga gida na tarbiyya. Macen da take daga gidan tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa khudara iddiman, ka shedinku da ɗauko khudara iddiman. Sahabbai suka ce wa ma khudara iddiman ya Rasulallah, menene khudara iddiman? Annabi ya ce imra'at, fulawan kan juji. Annabi ya ce imra'atun hasana fi manbati su, mace kyakkyawa zankaɗaziya amma a gida da babu tarbiyya. Sifar mace na uku da ya kamata ka aura ita ce macen da take mai haihuwa. Annabi ya ce tazawwaju takatharu fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyama. A wani riwaya tazawwajul waludal waduda fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyama. Ku auri mata alwaluda masu haihuwa, alwaduda waɗanda suke son ku kuke son su, dan zan yi takarar yawar al'umma da saurar annabawa gobe kiyama. Sifar mace na wadda ake aura Na huɗu shine abin da wannan hadisin ya ambata, shine mace wadda take sonka kuma kake sonta. Kar ka auri macen da bata sonka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina jin tausayin mutum biyu da suka so junansu ba su iya sun yi aure a tsakaninsu ba. Sa'annar yana daga cikin sifa na biyar da ake so ka auri mace da za ka aura, ka auri macen da take tausayinka, macen da za ta ji tausayinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mace wadda za ta ji tausayinka, wadda idan ka sayo abu ta san cewa aslan ta aure ka kai talaka ne, in ka saya ka bata za ta gode wa wannan kaɗan da ka bata, saboda ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yashkurullah man la yashkurun nas, wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Man la yashkuru kalil la yashkuru kathir, wanda baya gode wa kaɗan ba zai gode wa da yawa ba ko da ya samu. Saboda haka ya zamanto mace wadda za ta tausaya maka, in ka sayi abu ka bata, to wannan matan za ta ce maka na gode, za ta sa maka albarka. Wannan yana daga cikin sifar mata da ya kamata a ce an aure su. Hakanan yana daga cikin sifar mace na aure, ka auri mace wadda take as-sahiha, tana lafiyayya, lafiyar na imani, lafiya na akida, ya zame ta san Allah Tabaraka wa ta'ala, tana da dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba macen da idan ciwon kai ya same ta ba, ko ta kalli kayi hasara za ta iya ɓarar maka da imaninka ba. Ta ce a'a mai gida, ina ganin abin da ke faruwa da kai ba banza ba ne, hannu aka maka, ka je gwajar boka kaza da kaza zai duba maka, to sai ka ga kayi 2-0, ga rashin imani ga rashin kuɗi, bokan zai ci kuɗinka sanar imaninka kuwa ya tarwase. Ka samu mace wadda za ta karfafe ka akan imaninka, irin na Khadija radiyallahu ta'ala anha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana ɓarin jiki, ya ga mala'ika Jibril alaihi salam a cikin garul Hira. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana zammiluni zammiluni, dasiruni dasiruni, wa subbu alayyal ma albarida. Annabi yana ce ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku zuba min ruwan sanyi a kayina, saboda ina fa inni khashitu ala nafsi, ina tsoro, ina tsoro kar ya zame abin da yake faruwa da nin nan shedan ne yake wato a ya zo mini. Sai ta ce idan fala yukhzika Allah, wallahi Allah ba zai taɓa cutar da kai ba. Innaka latasilu rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul qal, kana ɗaukar ɗawainiya, wa sanar kana kuma wato taimakawa wanda bayi da shi, har ka gamsar da shi cewa ba wai Allah bai son shi ba ne. Sanar ko kana kaza kana kaza, ta irgo ababe guda biyar manya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiwatarwa. Saboda haka kamar haka ake son mace, macen da idan wani masifa ya same ka za ta nuna maka kaddarar Allah ne gindaya a kanka, ba wadda za ta taɗiye kafarka ba. Saboda haka ne Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, su mata tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Saboda haka mutum mai cikakken hankali shine wadda yake idan ya je kasuwa zai yi aure, zai sayi kaya, zai sayi tufafi wanda yake nagartaccen tufafi, ba tufafi da idan aka zo aka saka zai koɗe ba. Hakanar ita ma mijin da za ta aura za ta dubi mutum wanda yake mai addini, bayan addini ya zame mai kyawawar ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun ariq. Annabi ya ce idan ma'aboci addini, ma'aboci kyawawar ɗabi'u ya zo nema a gidanku, ku aurar masa da wannan ɗiya ɗin. In ba haka ba to fitina mai girma wadda Za a iya kare shi ba, zai iya far muku, sanar kuma da ɓarna mara iyaka. Addini da kyawawar ɗabi'u shine sifa na farko da ake dubawa ga namijin aure. Na biyu, na uku, mutumin ya zamanto yana da sana'a da zai yi. Idan yana da sana'a, to wannan yana daga cikin ababe da yake sawa a bawa mutum aure. Amma kar a dubi cewa motocinsa nawa, shagunansa a kasuwa nawa, wannan arziki ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ne daga Allah. In Allah ya ga dama ya baka, in Allah ya ga dama ba zai baka ba. Dan Allah bai baka ba baya nunin cewa a hana ka yin aure. Wannan yana tabbatar mana da cewa idan mutum yana da sana'a wadda zai iya ciyar da iyalinsa, za a bashi aure, saboda hadisi ya tabbata a Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum ya zo zai nemi aure, Annabi yana cewa menene aikinsa. Hakanar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi wani sahabi bayan wata mata ta zo ta ce, ya Rasulallah, na ba da kaina gare ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dube ta, ya ga cewa bata masa ba. Saboda haka sai wani sahabinsa ya tashi ya ce, ya Rasulallah, in baka buƙatar ta ni ina son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana da wani abun da zaka bayar na sadaki? Ya ce, bani da shi. Annabi ya ce, iltamis walau khataman min hadid, ka nemi ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Sabin nan ya nema, ya ce, bani da shi ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, hal ma'aka shay'un min alquran, kana da wani abu na alqur'ani mai girma? Sabin sai ya ce, eh, ina da suratul Bakara da Ali Imran da Nasa, har zuwa a wani riwaya har zuwa suratu Yunus. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ka koya mata ayoyi 10 na suratul Bakara ya zame shine sadakinta. Wannan yana nuna maka cewa idan mutum yana da abin da zai yi, ko yana da lafiya da zai iya sururin ya nemo abin da iyalinsa zai ci, za ta ci, to ana iya ba shi aure a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huɗu daga cikin sifar mijin aure shine a samu mutum wadda yake lafiyayye, saboda idan bayi da lafiya, shari'a bai yadda a bashi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, wanda zai iya rikar aure, yana da lafiyar riƙe aure, falyatazawwaj, to yayi auren, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsan lil farj. Saboda haka waɗannan su ne dalili da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ina ganin lokacin ya ja sosai, insha Allah ta'ala. Aiwa, yana daga cikin abu na biyu, abu na uku da ayar take karantarwa, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ayar ta karantar da mu hikimar zamantakewar aure. Ana yin aure saboda a rufa wa juna asiri ne. Mace ta rufa wa mijinta asiri, miji ya rufa wa matarsa asiri. Wannan yana daga cikin hikimar yin aure. Amma kai miji, bai halatta ba ka zamanto mai tonon asiri ga iyalinka. Haka ke ma mace, bai halatta ba ki zamanto mai tona wa mijinki asiri. Hadisin Imamul Bukhari ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin kakar annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ziyarci a ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, sai ya sami matar da Annabi Ismail alaihi salam ya aura daga kabilar Jurhum. A wannan lokaci sai ya ce musu, kaifa halukum, yaya kuke a wannan gidan? Matan sai ta ce, gashi nan dai yadda muke, mijinmu sai ya fita Ya je ya yi farauta tukunna kafin muke samu abin da za mu ci. Sa'annan kuma ba mu da ba, wani lokacin ma muna kwana ba mu da abinci. Gashi nan ta dinga faɗar asirin cikin gidan. Sai Annabi Ibrahim ya ce, idan mijinki ya dawo, ki ce masa ya yi bako, bakon ko yana umurtansa falyughayyir atbata babihi, ya canza dandamalin ƙofar gidansa, saboda setin na ƙofar gidansa bai zauna ba. Annabi Ismail alayhi salam da ya dawo, matar da yake ba nagartacciya ba ce, har ta manta ma da an yi bako. Sai Annabi Ismail alayhi salam sai ce, kamar ina jin bako ya zo mana a wannan gidan namu. Sai ta ce, eh, akwai wani mutum da farin gemu da farin kaya ya zo mana, amma ga sako da ya bayar, ya ce idan miji ne ya dawo in sanar da shi cewa ya canza ƙofar gidansa. Sai ya ce mata, zaki abi amarani an utallikaki, wancar babana ne ya umurce ni in sake ki saboda ke ba mata bace da ya kamata mutumin kirki ya zauna tare da ke. Shikenan Annabi Ismail alayhi salam wani lokacin ya tafi farauta, Annabi Ibrahim ya sake zuwa. Lokacin ya sake wani aure daga kabilar Ɗa'i. A wannan lokaci Annabi Ibrahim alayhi salam da ya zo ya tambaye ta, kaifa halukum, yaya kuke a wannan gidan? Matar ta sake fallasa asirin gidan, ta ce kai gidan nan akwai wahala, gashi kaza gashi kaza. Annabi Ibrahim ya ce idan mijinki ya zo ki ce masa ya canza ƙofar gidansa. Nan ma da Annabi Ismail ya dawo sai ta bashi labari. Sai Annabi Ismail alayhi salam ya ce, babana ne ya umurce ni in sake ki saboda baki da sirri. Ya sake aurar wata mace daga kabilar Adnan, kabilar Adnan wato kabilar kakan annabinmu Annabi Muhammad, kakansa na 20 su ne wato Adnan, kabilar Adnanawa. Da ya aure ta, Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ziyarce su. Nan ma sai ya samu Annabi Ismail baya nan ya fita. Sai ya ce, ina mijinki? Ta ce mijina ya tafi don ya nema mana abin da za mu rufa wa kawukanmu asiri. Ina roƙon Allah ya rufa masa asiri, ya kai shi lafiya kuma ya dawar min da shi lafiya. Yaya kuke a wannan gidan? Sai ta ce kai alhamdulillahi, muna rayuwa a gwargwadon abin da Allah ya kaddara za mu rayu a ciki. Ba mu da korafi akan kaddara da Allah ya yi mana, sai dai muna godiya akan kasafi da Allah ya ba mu. Shikenan Annabi Ismail alayhi salam yana dawowa sai ya ce kamar mun yi bako. Sai ta ce e, mun yi wani bako, bako mutumin kirki, ya yi min nasiha kuma ya ce ka tabbata akan ƙofar gidanka, saboda yanzu ka samu ƙofar gida kuma ƙofar gidar ta saya a seti. Sai ya ce zaki abi, babana ne, wancan babana ne ya zo kuma yana cewa in ci gaba da riƙe aurenki saboda ke mace ce, mace na gari, mutumiyar kirki, kina da sirri. Haka ake buƙatar matar mu su zame masu sirri. Haka nar kai namiji ba a buƙatar ka zame mai yaɗa abun da ya gudanu tsakaninka da matarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aiwa, Annabi ya ce idan kuka kalli mai cin amana, to shine ku kalli mutumin da zai yi wani abu tsakaninsa da matansa, sanar ya zo majalisa ya zo yana ce ga abun da ya gudana tsakaninsa da matansa a jiya a cikin dare. Saboda haka mu zamanto masu sirri. In matanka ta ɓata maka rai ta cikin dare, ka mata nasiha, ta gaya maka laifinka, ka karɓa, ka gyara, saboda tamkar madubi take a gare ka. Kai ma ka gaya mata laifinta, za ta karɓa, za ta gyara, idan ita matan kirki ne, in kai ma namijin kirki ne. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da rayuwa irin rayuwar gidar annabawa da kuma tabi'ai, irin rayuwar gidar Imamu Ahmad bin Hanbal. Ya rayu shekara 30 da 'yan kai da matansa Ummu Abdallah, amma ba su taɓa sa'insa a gaban jama'a ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da wannan bayanai ɗin ne muka zo ƙarshen wannan zama ɗin. Da wannan bayanai muka zo ƙarshen wannan daura na ainihin jilsa na ainihin walima na ɗan uwa Umar, wadda aka fi sani da Baffa. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya masa albarka a cikin wannan zamantakewa ɗin, Allah ya albarkaci zurriyansu, Allah ya taimake shi, Allah ya sa wannan bayanai da malaman nan suka yi ya dace da irin wannan bayanai ɗin. Malami na farko ya yi mana tsokaci akan abin da ya shafi wato amfanin auren ga lafiyan mu shi kansa. Wato shi aure yana da amfani a cikin lafiyan jikinmu ma, yana da amfani psychologically, mana a cikin tunaninmu da ainihin yanayinmu yana da amfani. To kaga ya mana tsokaci a kai. Sa'an nan malami na biyu kuma ya zo ya yi mana bayani akan wace irin mata ne ya kamata a ce za mu riƙa aure. Ka gani kenan an yi mana soso da sabulu akan abin da ya shafi issues, wani ɓangare na aure. To saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya albarkaci wannan aure ɗin, Allah ya sa an yi shi a sa'a, Allah ya ɗayyaba zuriyan wannan aure da aka yi. Wannan yana da kyau, yana daga cikin ababe masu kyau. Mutum ya yi aure, sa'an nan ya gayyaci al'umma, ‘yan uwansa musulmai, su ainihin wato yi walima, sa'an nan su tunatar da juna. Wannan za mu iya gane wannan ƙarƙashin wato Suratul Asr. Allah ta'ala yake cewa: "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Wato wannan abin da muka yi, mun yi wa junanmu wasiya ce da gaskiya. Wato mun gaya wa junanmu gaskiya, amfanin shi aure ɗin da kuma irin matan da ya kamata za mu riƙa yin aure. Ba a kowane guri ba ne za ka yi aure, ba kowace mace ba ne za ka yi aure, ba kamar yadda bala'i ya zamanto ya zama bala'i yanzu, galibi kowa damuwan shi kawai zatu jamal, zatu jamal, ai kaza ce, ai fara ce, ai doguwa ce. Ba shine hadafi ba, ba shine hadafi ba. Hadafi a cikin wannan al'amari shine wato abin da ya shafi menene, wato halayya da ainihin tarbiyya da kuma jin tsoron Allah. Jagaba jagaba shine menene? Imani. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa dubawa a zamantakewanmu. Sa'an nan kuma in har aka yi auren, Allah ya kaddara aka yi auren, to sai mu bi bayan wannan auren da haƙuri. Wa tawasaw bil haqq. Bayan mun gaya wa junanmu gaskiya a farkon lamari, to sai muka bayan mun shiga mun riga mun yi auren kuma za mu iya hararo wasu kurakurai, wasu kurakuren da da can baka sani ba, bayan kayin zaka gano. Sai mu yi wa tawasaw bis sabr, sai mu wato yi wa, sai mu yi haƙuri da ainihin wasu ababe da za mu iya ganowa bayan aure. Sai mu yi haƙuri da juna, mu gaya wa junanmu gaskiya, sai mu yi haƙuri. Saboda 'yan adam ne suke rayuwa, ba mala'iku ba ne. Dole ne akwai wato mu'amalantan juna, dole ne akwai za a samu taksir, wato gajiyawa ko kuma raguwa a gurin mu'amala. Wanda in kace ba za ka yi haƙuri ba a yau, kana cikin tashin hankali, kana cikin bala'i. Menene bala'in da zai jawowa na farko? Bala'i na farko shine zai kai ka ga cewa rabuwa, wanda ba a so. To wannan farkon tafakkuk, farkon wato tashkik na usra shine a yi aure a samu rabu a rabu. Wannan shine farkon lalata ainihin aure, lalata ainihin al'umma. Saboda haka mu bi dukkan matakan da malaman nan suka mana bayani kafin mu yi aure. In muka samu 65 ko 70% a ciki, sai mu yi haƙuri da sauran, Allah ta'ala ya iya mana su. Sai mu yi haƙuri mu ci gaba da rayuwa a haka. Matukar jigon tafiyan shine haƙuri jama'a. Mu riƙa haƙuri da juna tsakaninmu, mu riƙa haƙuri da matayen da muke zama da su, mu riƙa haƙuri da makwabtanmu, mu riƙa haƙuri da dukkan wa'anda muke mu'amala da su, mu riƙa gaya wa junanmu gaskiya cikin hikima. Amma mu daina rayuwa cikin kara, ina ma kara, abin da kake ba daidai ba ne, amma ina ta maka kara, ban gaya maka hukuncin Allah akai ba. Muna ta yi wa juna kara har abu ya zo ya wuce a zamanto an saba wa Allah.
Muna fatan alheri ma wannan angwaye, muna ainihin fatan alheri ga wannan amarya din, Allah ya mata albarka, shi ma wannan angon Allah ya masa albarka, Allah ya tsayyaba zuriyansa, Allah ya taimake shi. Kuma muna fatan dukkan wato wadda zai yi aure irin wannan a ci gaba da irin wa'annan al'amura na ainihin faɗakar da al'umma. Kamar wani dama ne aka samu al'umma za su haɗu a faɗakar da su, wannan abu ne mai kyau. Amma ainihin walima shine ɗan abin da za a samu a ci, amma dama ne aka samu sai a gabatar da saƙon Allah, a gabatar da hukuncin Allah. Wannan abu ne mai kyau. Ƙofa a buɗe yake na ainihin amsa gayyata na ire-iren wa'annan ga ainihin wato gare mu, ga dukkan wanda kuke ganin za ku ainihin tuntuɓe shi. Ba tare da mun tsawaita ba, a yanzu a haka za mu takaita saboda za a gabatar da walima. Kafin nan sai za mu yi addu'a, sai a gabatar da walima, kowa ya je gida, mu sallami ango shi ma ya je ya ainihin wato karantar da iyalansa ababen da ya saurara. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wani a madadin, duk da cewa ni ma mai magana ina daga cikin abokanai, amma muna bukatan shi ango ko kuma wani ya zo yi jawabi na godiya. Ni ma na yi jawabi din tunda ni ma aboki ne, ni ma ina daga cikin abokanai ango. Na gabatar da godiya na ga ainihin jama'an Hisba, Allah ya musu albarka. Jama'an Hisba a taƙaice masu aikin jama'a ne. Jama'a Hisba da kuke gani, za ku ga Hisba, to wa'annan Hisba din masu agazawa ne, masu taimakon al'umma ne, masu aikin jama'a ne, masu son duk wani abu na ci gaba. Hisba suna tare da shi. Ƙofa a buɗe yake, ba wasu mutane ba ne wadda daban, ‘yan uwanka ne, sun tsayu ne kawai akan maslahanka da kuma ci gabanka a addini. Dukkan wani ci gaba a addini suna tare da kai. An gane ko? Jama'a da kuke gani su ne jama'an Hisba. Ma'anan Hisba shine aikin jama'a, ba ƙungiyanci ba ne. Aikin menene? Al'umma, aikin al'umma. Duk wanda ya ba da kansa don yi wa al'umma aiki, muna tare da shi. Duk wanda ya ba da kansa don yi wa al'umma aiki, muna tare da shi. To saboda haka shine wannan jama'a da kuke gani, ƙofa a buɗe yake don kawo wato gayyata, ire-iren wannan gayyata ɗin a ko da yaushe ƙofar mu a buɗe yake, muna maraba da kowa. Sa'an nan a haka kuma Hisba tana sai da form don ainihin sabbin membobi, tana sai da form, za ta rufe kuma ina gani 7 ga watan nan na huɗu za ta rufe sai da form ɗin, sai a ci gaba da ainihin screening da sauransu cikin ikon Allah. Saboda haka muna sanar da duk wanda ke da sha'awan yi wa al'umma aiki zai iya gabatowa ya je ofishinmu a kasuwan Barkodo, zai iya samun jama'a gurin don sayan wannan fom ɗin. Ai yi wa jama'a ne don al'umma, don maslahan al'umma, don yi wa al'umma aiki. Kar ka ɗauka wasu jama'a ne daban, kamar yadda muke jin Hizba Hizba a Kano, a Zamfara, a Katsina, a ina ina. To shine Hizba, ba wani abu ba ne daban, aikin al'umma ne don agazawa al'umma, gajiyayyu, marayu, talakawa. Kowa zai shiga gidansa da motansa da 'ya'yansa, salataran sauran marayun kuma fa wa yake tsayuwa a kansu, wa ya damu da su? To Hizba tana maraba da wannan. Hizba tana maraba da ainihin dukkan wani mai haƙƙi, a yi ƙoƙarin a ƙwatso masa haƙƙinsa don ya zamanto ya samu haƙƙinsa. Hizba tana daidai da wannan. Hizba tana ƙoƙarin baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Hizba tana ƙoƙarin sulhu a tsakanin mutane. Hizba tana da tsare-tsare da dama wadda ba zan iya faɗa a nan ba, ba zan iya gabatar da aikace-aikacen Hizba ba. Kuma Hizba ba wasu jama'a ba ne daban, al'umman musulmai ne kamar kowa. An gane ko? Al'umman musulmai ne kamar kowa wanda suke ƙoƙarin tsayuwa akan littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Yawa, kar in tsawaita, za mu yi addu'a. Waye ne zai jawabin godiya? Ya zo ya yi jawabin godiya. Na yake? Bismillah. Sai addu'a, sa'annan ana gayyatan jami'o'in Hizba a can gaba ɗayansu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم jama'a. To, a madadin shi ango Baffa Mai Skeli da kuma ni kaina, ina mika godiya ga al'umma wanda suka zauna suka saurari wannan walima, da shi kuma ƙungiyar Hisba da kuma sauran al'umma da wanda suka ba da gudunmawa na jikinsu da kuɗinsu da lafiyansu. Muna godiya a madadin shi Baffa Mai Skeli. Sannan muna ƙara godiya wa wannan ƙungiya Hisba. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya bukatu, Allah ya ƙarfafa ƙungiyar nan akan sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zaman lafiya a wurin nan, wanda ba su yi ba su ma Allah ya sa su yi, wanda mu kuma da muka yi Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Muna ƙara jaddada godiyarmu akan malamai da suka mana nasiha, da su 'yan first aid na Hisba da suka zo suka tsaya suka ba mu tsaro, suka ba mu gudunmawa. Ubangiji Allah ya saka musu, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna godiya sosai, alhamdulillahi.
Bismillah, zo nan, bismillah, bismillah, bismillah mana. Bismillah, zo
Ba wani zaman da zai yi da ga muku haka.
Bismillah. Da ka zo ɗan matso kaɗan.
Ko nan ma ya yi, ba wani abu ne. Isar da godiya ne a gare ku. Yawa, assalamu alaikum jama'atul rasulullah. To, abin da ya sa na zo nan wurin, murna da farin ciki ya kawo ni in taya Baffa nawa ɗana murnan al'umma Annabi da ya tara a nan bisa sunan Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah, mun gode muku da zumunci. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a sadar da zumunci. Yanzu wannan lada uku ne yake wannan wurin. Na farko ga ladan zumunci, na biyu ga faɗakarwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wannan al'amari, wannan abun murna ne, abun farin ciki ne. Yanzu da a ce wani kiɗe-kiɗe ake a nan da wani raye-raye, da kun gunnan ya cika maƙil da jama'a. Kun gane? Duk wanda suka zo muku da cewa kan sunnan manzon Allah, ya kamata a tsaya a saurare su. Kar mutum ya ce a wannan ƙungiyan kaza, wannan a'a, abin da ya zo da shi za ku fahimta, ba ruwanku da abin da yake yi. Abin da yake faɗan nan ya yi daidai da sunnan manzon Allah, a in ya yi sai mu bi, in bai ba sai mu bar shi da kayansa. To alhamdulillah, a gaskiya bayanan da kuka mana ya dace da abin da Annabi yake faɗa, kuma mun gode muku. Ina muku godiya, ina muku godiya saboda taron da aka yi akan wannan aure na Baffa ɗana. Alhamdulillah, Allah saka muku da alheri, Allah bar zumunci. Muna fatan wanda bai da shi Allah ya bashi, wanda ke da shi kuma Allah ya bashi iko riƙewa. Kuma mu koyi samari matasa, ku yi koyi da yanda ake yi. In aka samu aure, ku kira 'yan uwa a taya ku murna, a yi walima. Taron nan ba wai an zo ne wai don a ci abinci ko don wani kuɗi ko don wani abu, a'a, an zo a fahimtar da juna sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya tara mu a nan kan son Annabi ne da koyi da abin da Annabi ya faɗa da kuma sada zumunci. Shi ya tara mu a nan, ko ba ga Allah saka muku da alheri.
Insha Allah. Insha Allah. Amin ya
Allah rufa asiri, Allah saka muku da alheri, Allah ƙara zumunci.
Mun gode.
صلوا على نبي الكريم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.